Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika wannan musiba ta girmama, ta girma baki ya gaita kuma ta girma hankali. A yau ne duniya ta rasa haske, ta rasa rahama, ta rasa mafi girman daraja a cikin halittun Allah, ɗan gatan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ranar 28 ga watan Safar, shekara 11 bayan hijira, ranar wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda sanadin shahadarsa shine gubar da aka shayar da shi. Hakika duniya ta shiga kunci kuma ta yi duhu, ta shiga rudani da rashin manzon Allah. Amma kahin tahiyarsa ya ce zan bar muku abubuwa guda biyu wanda idan kuka riƙe su ba za ku taɓa ɓata ba har abada. Su ne littafin Allah da kuma 'ya'yan gidansa. Ya kai ɗan uwana musulmi, shin kana na riƙe da wasiyar da manzon Allah ya bar mu ta cewa mai riko da littafin Allah da kuma 'ya'yan gidansa masu tsarki ba za mu taɓa ɓata ba har abada? Ina ta yi al'ummar musulmi jaje da wannan babbar musiba na rashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.